Dan cire waɗannan daga addini zandaka ne ma da Allah da wannan zandaka. Ba wannan matasa suke so ba yanzu salafawa. Matasan salafiya ba wannan suke so. Su suke maganganun da nake suke son su ji an kawo an warware. Salafawa da kan dole za su dawo nan bayan da za a yi. Ko ne ku kawo lafuza na ku warware ko su taɓar lemu. Ba ta ba. Shekara 3 ina kawo shi goyi. Wai ba na warwarewa na ce kuma kare addini nake. Da farko shekara 2 ce ba uku ba. Zama ne dai uku, duka ne duka. Shekara 3, in da shekara 3 ce zama na huɗu zai gama. Allah ya ara mana numfashi. Mun kai ta ukun zama na huɗu kuma ga sabon karatu. Ai abin da ya tsorata su suka ce ai wannan magana shine faɗan da ne kuma sun tabbata gaskiya ne. Na ce zan ci gaba da wannan har shekara ta dawo kullum zan yi sabon karatu. Sun kaɗu da jin wannan. Duk wannan mun bari mun lalace. Ai dama annabi ya faɗa. Man ajabahu, duk wanda suka amsa wa fi'atul baghiya sun afka matsalar ko da yawa ko kaɗan, ko a bayyana ko a fili, ko sun sani ko su sani. Wannan manya duk muna girmama su a daidan su, amma waye ɗaya cikin su bai wa annabi a karan karta da karan hanci kan labarin fi'atul baghiya ya sa a magana annabawa? Duk waɗanda ya faɗa me kai su ga wannan matsalar? A duk wanda yake lissafa babu wanda bai wanke fi'atul baghiya yana cewa da su radiyallahu anhu. Wannan ita ta kai su matsalar da suka tsinci kansu. Da haka yanzu ka ko mun karatu ya fito ke. A duk abin da muka faɗa an yi faɗi da aka yi abu. Ashe kenan annabi ya gaskata. Wannan shi yasa mu kullum abin da muke faɗa a addu'a Allah ya fi. Ba ma murnar cewa wasu a cikin waɗanda manyan mu da shugabannin mu har gobe muna faɗar wannan. Mu gansu a wani layi daban annaba wani. Sai dai kuma irin duk da za a yi da ƙaunar mu da girmama mu gare su ba za ta sa mu bar annabi mu bi layin su ba. Da mun bi su ne dan shi. Inda muka fuskanci ba sa tare da shi za mu zama mata. Wani abu na gaba yana cewa kai kaɗai kai kaɗai kuma sai ce aƙida ce akwai ta dama. Sai dai a ce mulidai ne da zindiƙai ya ilahi wane ne a cikin daidai? Cewa ni kaɗai ne yau na fara magana ko na ma tuntuna akwai ta illa masu yin rafidawa ne da mulidai da zindiƙai. To kenan ba ni kaɗai ba. In ko ni kaɗai ne to ba magana dama can akwai ta. Rafidawa da mulidai da zindiƙai. Na ɗaya kenan. Na biyu ya kamata mu san suwaye rafidawa ne. A faɗa mana su, a faɗa mana me suka ci. Suwaye mulidai a faɗa musu, a faɗa mana me suka ci. Suwaye zindiƙai a faɗa mana su, a faɗa mana me suka ci. A nan za mu san rafidawa ne ko zindiƙai ne ko mulidai ko kuma magaskata ne masu riko da haƙiƙar sunna. Yanzu ku dai ga ta ku mun biyo inda ta kai mu. Tafka da warwara, karo da matsalar da a ƙarshe take rushe imani. Ba amsa sai dai a ce kar a bar shi ba na shi. Da amsa ba za ku ce ana da ba. Da haka da ƙarshe jama'a, sun gano a inda duk nake ɗebo maganganun nan sun sani a littafan da nake ɗebo. Ya ilahi. To me kai karɓar asiri ya kamata a yi ka fito ka hutar da al'umma. Ga wurin ne ga littafin, ga lamarin, ga marubuci, haka ake karatu. Ni din da kan na wadana da sai na nuna. To kun gani kuma shi ne duk ka ce da wani abu ko ba ni gare ni ma zan ce na ata yanzu na kirkiro abu kai kaɗai ka zani kuma ce ko kowa ne a wani. To kaddar kuma kowa ne a haɗa mu da ni da su a ba mu amsa a rabki. Da ni da wanda na kuma a haɗa mu a yi maganin mu. Ba shi kenan ba. Ko ma kuma wani kuma ya amsa ce maganin abu ko. Wani abin dariya. Wai arna sun yarda da ilimin hadisi. Ta ce, shi ne matsala. Sai sun gina kanta suniya da karere. To waɗanne arna ne suka yarda da ilimin hadisi? Faɗa mana arni ɗaya ne yarda da ilimin hadisi. Faɗa mana. Ko kuma saba misalin da zai yi wanda wai burge arna shine ilimin hadisi, shine ilimin da saboda tsabar tsantsancewa ya aje ka'ida za a ce ku karɓi hadisi kaza gun mutan in rawi kaza ya zantar da ku daga mutan Kano ku karɓa, in ya zantar daga mutan Katsina kan ku karɓa. Wannan ai shirme ne. Duk Mun ga wannan abin mun san shi, amma mu ya mutane bai ce ba su gama wannan tsalle-tsalle, su ki karɓa gun na Katsina, su karɓa gun na Kano, amma sun ta abin da suka kawo mana mu auna shi da mutunci da hankali da ya kamata. Da haka ruwa ƙarshen zance, ba ruwanmu da gashar ɗin Ahmad ko yaya ɗan kaɗan ko waye, sai in ya dace da sharaɗin adabi. Yana saba da ranar za mu bar masa abin sa, sai na ji lahira mun san